أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka karɓi azuminmu da sallolinmu da sauran ibadu da muke cikin wannan wata. Allah ka samu daga cikin wanda kake ‘yantawa. Yan uwa, farko muna ba ku haƙuri bisa lokaci da aka saba gabatar da wannan karatu na littafin al-mu'taqad sahihu alwajibu ala kulli muslimi i'tiqaduhu, wanda littafi ne ke magana akan aƙida ta ahlus sunna wal jama'a. Muna ba ku haƙuri lokacin da ake gabatar da wannan karatu ba a samu damar farawa cikin wannan lokaci ba saboda uzuri da ya gifta. Amma cikin ikon Allah bisa ƙa'ida za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan ba ku manta ba, jiya mun yi muƙaddima ne na wannan littafin al-mu'taqadus sahih, wanda mun karanto abubuwa kamar haka tun daga hadisan da suke magana akan karkasuwar wannan al'umma. Tawaga-tawaga ta addini za ta kakkasu zuwa 73. Manzo Allah ya ce duk suna wuta sai guda ɗaya. A wata ruwayar ya ce kullu hafin nari illa wahida wahiyar jama'a, wanda mun yi bayani haka. Kuma a wani hadisin manzon Allah ya siffanta wannan jama'ar cewa su ne suka kuɓuta daga narko na azaba. Ya faɗi cewa kuma su ne man kana ala misli ma ana alaihi wa ashabi al-yawma, su ne waɗanda suka kasance a kan kwatankwacin abin da ni na kasance a kai a yau. Lokacin manzo Allah yana da rai yake wannan bayani da shi da sahabbansa, wanda mun yi bayani dangane da dabit na ahlus sunna. Dangane da dabit na ahlus sunna, su ne masu riko da sunnar Annabi Muhammad sallama da kuma halifofinsa shiryayyu, wanda mun yi bayanin alkawari da Allah ya yi musu na cewa su ne masu rinjahe, masu nasara ta hanyar wujja, in yaƙi ne ta hanyar takobi, su ne masu nasara. Wanda Annabi sallama ya faɗi cikin hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim sun fitar da wannan hadisi, inda manzo Allah ke cewa la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina hatta ya'tiyahum amrullahi wa hum zahirun. Mun yi bayani da kuma faɗin ma'anar zuhur a nan shine an-nasru, duk karatunmu na jiya. Haka mun kawo ayoyin Alkur'ani da Allah ke ƙarfafa haka, kamar faɗin Allah cikin suratul Saf, Allah ke cewa fa ayyadna allazina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahiri. Haka cikin faɗin Allah wa inna jundana lahumul ghalibun cikin suratul Safat. Da kuma ayoyi mun kawo zancen Imamu Malik inda yake cewa ahlus sunnati laysa lahum laqabun yu'rafuna bihi. Yace la jahamiyun wala qadariyun wala rafidiyyun. Yace su ahlus sunna ba su da wani laƙabi da ake sanin su da shi, ko a ce jahami wanda ke bin jaham, ko kuma qadari nisba ne zuwa ga qadariya, ko kuma rafidi shi'a kenan, ba su da wannan laƙabin. Haka an tambayi Imamu Malik dangane da sunna, ya ce ma lasma laha ko ma lasma lahu siwa sunna. Ma lasma lahu siwa sunna, wato abin da ba shi da suna sai dai sunnar. An gane, ahli sunna ba su da wani abu sai dai sunnar. An gane, duk koda waɗansu alfaz za su sa wa kansu za ka ga yana nuni ne zuwa ga sunnar dai, baya fita. Sa'annan mun yi bayani dangane da mahimmanci na sunnan nar da har magabata sukan yi littafi na aqida amma suna sa masa suna as-sunna. Mun kawo littattafai da yawa, in ka dubi halka ta farko duk zaka ji. To yanzu za mu tashi a Topic na farko cikin wannan littafi zan haska, sai dai kuma nan waɗanda suke Facebook ku yi haƙuri, ina haskawa ne ta TikTok ana gani. Wannan shine littafin, ina haskawa ne kuma ina nuna baƙin muna ja mu fassara. Allah ka azurta mu da ikhlasi. Gashi zan nuna, zan ringa nunawa, zan ringa nunawa. Gashi yau da Allah waɗanda suke bibiyan mu na ƙasa, da Allah ku ringa mana recording ɗin abin da muke yi, da Allah, da Allah ku ringa mana, saboda yana da kyau a ce ana screen record haka ana yaɗawa don alkhairi ya gami. Wani in kai screen record haka ka sa a pejinka, wani zai kalla, za ka samu lada. Ta yi wannan karatun ya zamanto sanadiyar shiryar wani. In wani ya shirya, ka rabauta kai ma. Addalu ala alkhairi ka fa'ilihi. Da haka da Allah ‘yan uwa a ringa ƙoƙarin screen record. Na san Ibn Hassan yana ƙoƙarin yin wannan. Da Allah a ringa yi saboda a ringa posting, saboda al'umma su ringa karuwa. Amma a ringa gane gabar da za a yi posting, dan ya kamata a ce an kai ƙarshen aya ko an faro wata gaba a kai ƙarshen ta sai kai posting. Kaga karatun ya tafi a dunkule kenan, kai ya tafi a tsitsinke. Da haka a gurguje gashi za mu fara daga nan. Afuwan, za mu fara daga nan, shine farkon wajen kenan. Tsayin ɗauko bairo don na ringa nunawa ana gani. Za mu fara daga nan. Malam ya ce al-mu'taqadu sahihu. Mun ce al-mu'taqad ismul maf'ul ne. An gane al-mu'taqad, abun ƙudurcewa, abun sawa a zuciya, abun ƙullawa a zuciya, abun yadda da shi a zuciya, abun ƙudurcewa a zuciya, aƙida ingatatta shine al-mu'taqadu sahihu, abun ƙudurcewa ingatacce, aƙida ingatacciya, fi tauhidin rububiyyati, cikin tauhidin rububiyya, fi tauhidin rububiyya, cikin tauhidin rububiyya. Za mu ji menene tauhidin rububiyya. Shine kadaita Allah da ayyukansa. Duk wani aiki da ka gani, Allah shi kadai yayi wannan aiki, shi ya kadaita da shi, tun daga halitta da kashewa da rayawa da saukar da ruwan sama da azurta bayi da ba da lafiya. Wannan duk aikin Allah ne shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Shine tauhidin rububiyya, bi ma'ana tauhidullahi ta'ala bi af'alihi, kadaita Allah da ayyukansa. Malam ya ce ya taqidu Ahlus sunnati wal jama'ati, ya ce Ahlus sunna wal jama'a suna ƙudurcewa anna Allah ta'ala, lalle Allah Maɗaukaki, wahdahu shi kadai, mutafarridun, kadaitacce ne, shi ya kadaita, shine makadaici, shine mutafarridun, makadaici ne shi, bil khalqi, da halitta, shi kadai yayi halitta. Ahli sunna suna ƙudurci haka. Wal mulki, sa'an nan kuma da mulki, Allah shi kadai ya kadaita da shi, wata dabiri, da jujjuya al'amura. Shine ya taqidu ahli sunnati wal jama'ati, ahli sunna wal jama'a suna ƙudurcewa, suna imani, suna yadda anna Allah ta'ala, lalle Allah Maɗaukaki, wahadahu shi kadai, mutafarridu shine makaɗaici, bil khalqi, da halitta, shi kadai yayi, wal mulki, da kuma mulki, shi kadai ne nasa ne. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Haka wat tadbir, yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard. Ahli sunna shi kadai shi ke jujjuya al'amura, shine wata tadbir, da jujjuya al'amura. Ahli sunna suna ƙudurcewa Allah shi kadai shine mai yin wannan, wa'adahu la sharika lahu. Malam ya ce qala ta'ala, kaga ahli sunna kenan suna faɗin abu sai su kawo dalili. Kaga gabar ya taqidu ahli sunnati wal jama'ati anna Allah ta'ala wahdahu mutafarridun bil khalqi wal mulki wat tadbiri, sai ya ce qala ta'ala. Alqawlu ma'a dalil kenan, faɗi da kuma dalili. Yace qala ta'ala, Allah ya faɗi a cikin suratul A'raf. Allah ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara Yatlubuhu hasisan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lawul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Allah ya ce inna rabbakum Allahu, haƙiƙa lallai Ubangijinku shine Allah. Kaga kalmar rabbu ta fito, shine al-khaliqu, shine al-mudabbiru li umuri ibadihi, shine malikin nasi, kuma shine ilahin nasi, shine kuma rabbin nasi. An gane inna rabbakum Allahu, haƙiƙa Allah ne Ubangijinku. Allazi khalaqa samawati wal arda, wannan da ya halitta sammai da ƙasai, kaga aikin rabbu. Fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki shida, thumma stawa ala al'arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Yughshil laylan nahara, yana lulluɓe dare akan yini. Ya tulubuhu hasisan, yana neman sa da gaggawa. Washamsa, da rana, wal qamara, da wata, wan nujuma, da taurari, musakharatin, ababan horewa ne, bi amrihi, da al'amarin Allah ko da umarnin Allah. Aiki suke wa Allah, biyayya da'a suke wa Allah. Musakharatin bi amrihi. Ala, ku saurara, lawul khalqu, halitta gare shi take kadai, shi kadai yayi ta. Lawul khalqu, halitta gare shi take shi kadai. Wal amru, hakan nan al'amari kakaf ma nasa ne, na Allah ne. Tabarakallahu bi ma'ana takathara khairuhu, alkhairin sa ya yawaita, shine tabarakallahu, alkhairin Allah ya yawaita. Rabbul alamin, ubangidan halittu duka. Dan kaga al'alamuna jam'i ne na alam. Idan an ce al'alam shine kullu ma siwallahi, duk abin da ba Allah ba. Daka to rabbul alamina, ubangijin halittu duka, mahaliccin halittu duka, mai mallakar halittu duka, mai jujjuya lamarin halittu duka, shine rabbul alamin. Kaga nan mutafarridun bil khalqi wal mulki wat tadbiri ya fito, ko a ce wat tadbiri a nan. Sai kuma aya ta gaba malam ya ce wa qala ta'ala, Allah ya ce a cikin suratu shura, lillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai ga Allah yake kaɗai. Wannan lamun ɗin lamun ce ta al-ikhtisas, keɓantuwa, Allah shi kaɗai ya keɓanta da wannan. Lamin ce ta istihqaq, Allah ne ya cancanta da wannan. Lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai ga Allah yake kaɗai. Ya khluqu ma yasha, yana halittar abin da ya ga dama. Fa'alun lima yuridu ne. Fa'alun lima yuridu ne. Ba a tambayarsa me yasa kai kaza. Ya khluqu ma yasha, yana halittar abin da ya ga dama. Lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai ga Allah yake kadai. Ya khluqu ma yasha, yana halittar abin da ya ga dama. Kaga wal mulki kenan da muka ce mutafarridun bil khalqi wal mulki. Yace wa qala ta'ala, haka Allah ya faɗi a cikin suratul hadid, lahu mulku samawati wal ard yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai gare shi yake shi Allah. Yuhyi, kaga aikin rabbu kenan, yuhyi yana rayawa, wa yumitu kuma yana kashewa. Shi yake rayawa, shi yake kashewa, kaga aikin rabbu kenan. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne kan dukkanin wani abu, kowane abu Allah yana da iko da shi. Wa ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in, ba abin da ya gagara Allah. Dan haka wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne kan kowane abu. Sai malam ya ce wa hadha tauhidu, malam ya ce wannan tauhidin huwa al-musamma bi tauhidir rububiyya, shi ake kira da tauhidin rububiyya, cewa halitta Allah shi kaɗai yayi, kashewa Allah shi kaɗai yake yi, rayawa Allah shi kaɗai yake yi, azurta bayi Allah shi kaɗai yake yi, ba da lafiya Allah shi kaɗai yake yi, saukar da ruwan sama Allah shi kaɗai yake yi. Ka kaɗaita Allah shi kaɗai ke wannan abin. To huwal musamma, shi ake kira bi tauhidin rububiyya, da tauhidin rububiyya. Malam ya ce wa huwa mustaqirrun, shi wannan tauhidi tabbatacce ne fi nufusul bashari, cikin zukatan mutane tabbatacce ne. Ko ka je makaranta ko baka je makaranta ba, ko kana da imani ko baka da imani, ya tabbata a cikin zuciyarka cewa Allah kaɗai shi yake yin halitta, Allah kaɗai shi ke azurtawa, Allah kaɗai shi ke ba da lafiya. Ko da mushrikai da suke haɗa Allah da wani, su karan kansu sun yi imani Allah shi ke yin wannan abu. Walladhina takhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Wai sun kama su ne saboda su zamanto musu tsani zuwa ga Allah, sun sanya su ne wasa'id tsakanin Allah da su, amma sun san Allah ne mai yi, shi ke halitta, shi ke ba da lafiya, shi ke azurtawa, shi ke saukar da ruwan sama, shi ke kashewa, shi ke rayawa, duk sun yadda Allah shi kaɗai yake yi. Sai dai suna cewa ha'ula'i shufa'auna inda Allah, ai wa'annan za su cete mu ne a wajen Allah. Shi yasa suke haɗa shi da wa'annan ababen tarayya. Shi yasa malam ya ce wa huwa, shi wannan tauhidin, mustaqirrun, tabbatacce ne fi nufusil bashari, a cikin zukatan mutane. Yace la yunazi'u fihi ahadun minan nasi, babu wani ɗaya daga cikin mutane da yake jayayya a kansa, da yake jayayya cikinsa, babu. Ba wanda yake musu Allah ba shi ya halitta ba, babu wanda yake musu Allah ba shi ke rayawa ba, ba wanda yake musu Allah ba shi ke saukar da ruwan sama ba, ba wanda ke musu Allah ba shi ke ba da lafiya ba. Shi yasa la yunazi'u fihi ahadun minan nasi, babu wani ɗaya daga cikin mutane da yake jayayya cikinsa. Musliman kana au kafiran, musulmi ne ko kafiri, har kafiri ya yadda. Sai malam ya ce kama ƙala ta'ala anil kuffari, kamar yadda Allah ya faɗi dangane da kafiran ma, haka Allah ya faɗi cikin suratul Luqman. Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Allah ya ce wala in sa'altahum, wallahi da zaka tambaye su su wa'annan kafiran mushrikan, ka ce man khalaqa samawati wal arda, wane ne wannan da ya halicci sammai da ƙasai? Allah ce la yaqulunna Allah, wallahi da sun ce Allah ne. Kaga kafirai ne, amma in an tambaye su waye ya halicci sammai za su ce Allah ne, saboda sun yadda da wannan. Sai mu je shafi na gaba. Malam ya ce wa qala ta'ala anhum aidan, Allah dai ya ƙara faɗi game da su kafiran, game da su mushrikan cikin suratu Yusuf. Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billah, mafi yawan su ba sa imani da Allah illa wa hum mushrikun, face su suna masu haɗa Allah da wani, face su suna masu shirka. Mafi yawan su ba sa imani face suna haɗa Allah da wani. Kuma wallahi cikin masu da'awar addinin ma wallahi sukan yi. Wa ma yu'min aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Kaddara yanzu kai ne kawai ana cikin mota sai kaga za a yi hatsari, sai ka ambaci shehu, shirka ka yi. Allah kaɗai shi ake kira. Babu idza masaka zamani yawman bi dhaimihi fanadi ayati jani, waye shi? Ya wa'id al-asri agisni faqad daqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altafi fi mu'zam al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bihi matin alat fawqa aflaki samawati wal badari wa yatika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u anka al-karba fil barri wal bahri. Wallahi shirka ne, wallahi ka kira wani Allah, wallahi shirka kai. Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu, kakka hada shi da wani. Cikin tsananin nan kirawo shi, shi ke jinka, shi ke ganinka. In kuma ka ce mai shi yana jinka, yana ganin ka, yana mutu, ya mutu yana cikin kabari shekara 100, wani 200, wani 300, ka ce yana ji yana ganin ka, to in baya ji baya gani, me amfanin kiran sunansa? To me zai ma? Baka san ma cikin yanayin ma da yake ciki ba.
Shi yasa wa ma yu'minu aktharuhum billah, mafi yawan su ba sa imani da Allah illa wahum mushrikuna, face su ne wa Allah shirka. Malam ya ce qala mujahidun rahimahullahu, Mujahid ya faɗi ya ce imanuhum, imanin kafirai, kaji suna da imani su ma, amma akwai kalan nasu. Yace imanuhum, imanin su, qauluhum shine faɗin su su kafirai, Allahu khaliquna, Allah ne mahaliccin mu. Shi yasa la ilaha illallah kaka ce wai la khaliqa la razika illa Allah, a wannan ma mushrikai sun yarda da shi. Shi yasa Imamu Mujahid ya ce imanuhum, imanin su, qauluhum shine faɗin su, Allahu khaliquna, Allah ne mahaliccin mu, wa yarzuquna, kuma shi ke azurta mu shi Allah. Kaji mushrikai fa. Wa yumituna, kuma shi ke kashe mu shi Allah, inji mushrikai. Imamu Mujahid ya ce fa haza imanin, wannan imani ne. Ka yadda Allah shi ya halicce ka, kai imani da hakan, wannan imani kai. Ka yadda Allah shi ke azurta ka, wannan imani kai. Ka yadda Allah shi ke kashewa, wannan imani ne. Shine ai yadda din, ka yadda Allah shi yake wannan. Sai ce fa hadha imanun, ya ce wannan imani ne. Sai ce ma'a shirki ibadatihim ghairahu, tare da hada Allah da suke da wani. Sun yadda Allah shi ke kashewa, sun yadda Allah shi yake halitta, shi ke azurtawa, in ji Imamu Mujahid, ɗaya daga cikin tabi'ai, babban malamin tafsirin nan. Ya ce fa haza imanun, ya ce wannan imani ne, tauhidi ne. Ma'a shirki ibadati min ghairahu, tare da shirka da suke gurin bautar Allah da wani Allah, su haɗa shi da wani. Sai yake cewa falam yakunil mushrikuna, ya ce mushrikai fa ba su kasance ba, in ji malam. Mun gama da zancen Mujahid. Malam ya ce falam yakunil mushrikuna, ya ce mushrikai ba su kasance ba fa. Ya ataqiduna, suna ƙudurcewa, ba su kasance suna ƙudurcewa ba. Anna alihatahum, cewa wa'annan ababen bautan nasu musharikatun lillahi, masu tarayya ne da Allah, ba sa ƙudurce wannan. A ina? Fil khalqi, a cikin halitta, ba sa ƙudurce wannan mushrikai. Ba sa ƙudurcewa cewa ai ababen bautan nasu suna tarayya ne wa Allah, ba sa haka su mushrikai. Sun yarda Allah kaɗai shi yayi. Shi ne malam ya ce falam yakunul mushrikuna ya ataqiduna anna alihatahum musharikatun lillahi fil khalqi. Yace mushrikai fa ba su kasance suna ƙudurcewa cewa ababen bautan nasu masu tarayya ne da Allah cikin halitta ba fa. A'a, ba sa ƙudurce wannan. Yace balkanu, bari dai sun kasance ya ataqiduna, suna ƙudurcewa anna zalika lillahi wa'adahu, cewa hakan ga Allah yake shi kadai, halittar nasa ne shi kadai, mushrikai kenan. Wa anna alihatahum, kuma cewa ababen bautan nasu yutawassalu biha ila Allah, ana kamun kafa ne da su zuwa ga Allah. Kaga ta haka ake zama mushrikai. Sai a ai bawa ne ai na Allah, yana da matsayi a wajen Allah. Daga nan kuma sai ka ringa bashi siffar Allah da aikin Allah, ka naɗa shi a matsayin Allah kuma. To haka ma mushrikai suke wa Allah shirka. Ba wai suna ganin cewa wa'annan da suke haɗa su da Allah cewa sun yi tarayya da Allah gurin bauta ba, a'a, bari dai ma suna ganin a'a, ba wai kai suna ganin cewa sun yi tarayya da Allah gurin halitta ba ne, cewa sun taya Allah gurin halittar bayi, gurin halittar halitta, ba sa ƙudurce haka. Bari dai ma suna ganin cewa halitta ɗin ga Allah yake shi kaɗai, shine alkhaliqu wahdahu la sharika lahu. Kuma mushrikai sai dai cewa suna ganin anna alihatahum yutawassalu biha ila Allah, cewa wa'annan ababen bautan nasu ana tawassuli da su ne zuwa ga Allah ta hanyar tawassulin, kuma sai a ɗau haƙƙin Allah a ba su. Wa tuttakhazu shufa'a inda Allah ta'ala, wa tuttakhazu, kuma ana riƙan su ne su wa'annan ababen bautan shufa'a inda Allah ta'ala, masu ceto a wajen Allah, za su cece mu. Malam ya ce kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗi, ala lillahi dinul khalis والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. الله يتي ألا كسورارا، لله الدين الخالص، الدين tsantsa ga Allah yake kadai, addini tsantsa ga Allah yake kadai. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya'a, Waɗanda kuma suka riki koma bayansa waliyai majibinta al'amura, ma na'buduhum, suna cewa ai ba dan komai muke bautata musu ba illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, sai dan su kusanta mu zuwa ga Allah kusanci. Ma na'buduhum, ai ba bauta musu muke ba, kawai illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, kawai mun riƙe su ne dan su kusanta mu zuwa ga Allah. Eh, shi yasa muke rikan su mi kamun kafa. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, qul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawat am atainahum kitaban fahum ala bayyinatin min bal ya'idu adh-dhalimuna ba'dhum ba'dan illa ghurura. Cikin suratu Fatir Allah ya ce, qul, ka gaya musu ya annabi Muhammad, ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah, ku bani labari, shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah, wa'annan ababan tarayyan naku da kuke hada wa da Allah, waɗanda kuke bautata musu koma bayan Allah, ku bani labari, aruni, ku nuna mun, ku bani labari, ma za khalaqu min al-ardi, me suka halitta a duniya, ku nuna mini, ku gaya mun, ku ban labari me suka halitta a duniya. Am lahum shirkun fi samawat, ko kuma suna da wani tarayya ne, sun yi gamayya da Allah cikin halittar sammai, ku gaya min. Am atainahum kitaban, ko kuma dai mun ba su wani littafi ne, fahum ala bayyinatin min, su da suke kan hujja daga wannan littafin cewa ai wa'ancan ababen bauta din sun hada, sun taya Allah, da su ne aka halicci sammai da kasai, da Allah da su ne aka halitta. Ko a cikin wani littafi ne suke kan hujja, ku gaya mini. Sai Allah ce bali in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa ghurura. Allah ce bari dai azzalimai shashin su ba komai ke wa shashi na alkawari ba illa gururan, face rudi, rudi ne kawai. Amma babu inda wani ya taya Allah cikin halittar sammai, ƙarya ne, wahdahu la sharika lahu ne. Lokacin da Allah ya halicce ka, shehu ma baya ma duniya ƙila, dan ka girme shi, ballantana ya taya Allah. To yanzu haƙƙin Allah ashe bai cancanta gare shi ba in kana da hankali, shi ba Allah ba ne. Lokacin da Allah ya gama baka lafiya ya azurta ka kake tashi baya nan, shi ma bai iya ya bawa kansa ba. Garin arna ya je a can ya mutu, a Faransa ya mutu. To ta yaya wanda shi bai bawa kansa ba har za ka yi tsammani zai baka? Ai faqidu shay ila yu'tihi, wanda ba shi da abu ai baya ba da shi. Shi sa babu inda wani ya tarayya da Allah cikin halittar sammai da ƙasai. Shi yasa Allah ce bal in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa ghurura. Bari dai kawai azzalimai mushrikai kenan, shashin su ba komai ke yi wa shashi na alkawari ba face rudi kawai. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗi an mushriki quraishin, dangane da mushrikan qurayshawa. Allah ya ce innahum kanu iza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Allah ya ce innahum, lallai su, kanu sun kasance mushrikai kenan na Qurayshawa, iza qila lahum la ilaha illa Allah, idan aka ce da su babu abun bauta bisa cancanta face Allah, ku faɗa haka, yastakbiruna, sai su dinga girman kai. Mushrikai ma sun san ma'anar la ilaha illallah, sun san in sun ce la ilaha illallah sun bar Lata, sun bar Uzza, sun bar Manata, su Waddu, su wane ne, duk ya uka nasara, duk an ajiye kowa, an kama Allah, an saki shehu, an kama ubangijin shehu. Mushrikai ma sun san haka. Shi yasa idan aka ce da su la ilaha illallah yastakbiruna, sai su ringa girman kai. Wa yaquluna, suna cewa ma a inna la tariku alihatina. Kaga sun san fassarar la ilaha illallah, barin duk ababen bauta ne a kama Allah. Wa yaquluna, suna ma cewa a inna la tariku alihatina, shin yanzu mu masu barin ababen bautan mu ne, li sha'irin, saboda mawaki, majnunin, mai Tabuwa aka mahaukaci. Wato sun san ashe in an ce la ilaha illallah an bar duk wani abin bauta. Shi yasa suke cewa ma a inna la tariku alihatina li sha'irin majnun. To wallahi kaga mushrikai sun san ma'anar la ilaha illallah ko? To wani yana da'awar musuluncin a yanzu wallahi bai san ma'anar ta ba. Bai san in an ce la ilaha illallah an saki kowa ba ne an kama Allah. Sai kaga in ya shiga tsanani wani Allah. Sai kaga a cikin ma walwala din wani Allah. Shi yasa Muhammad bin Abdullah ya ce mushrikan zamanin nan sun fi mushrikan zamanin manzon Allah tsanani cikin shirka, wallahi sun fi su. Mushrikan zamanin yanzu kai ne cikin tsanani wani Allah, cikin walwala wani Allah. Amma su mushrikai in suka ji tsanani ga Allah suke koma kadai. Fa iza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikuna. Suna hawa cikin jirgin ruwa suka ga yana tambal tambal za su halaka, da'u Allah sai su kirayi Allah, sai su roki Allah, mukhlisina lahu ad-din, suna mai tsarkake kira zuwa gare shi, kai kadai Allah. Ko in ya zo waɗuwa shehu zai ambata. Wallahi mushrikin can ya fi ka ganewa wallahi. Da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, yaushe ne suke shirka? Falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun. Yayin da Allah ya tseratar da su zuwa dandagar ya ƙasa suka fito daga teku, izahum yushrikuna, sai kaga su ne wa Allah shirka. Amma ko a cikin addurratul kharida cewa akai wa yatika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u ankal karɓa, sai aka ce fil barri wal bahri. Duk hali guda biyun cikin tsanani da daɗi wani Allah shehu ne yake ingijewa. Wallahi wannan shirka ne, shine magana gaskiya dan uwa, babu wani mujamala, wallahi shirka ce. Allah isa ka gane. Ke sa waya kuluna suna cewa ma a inna la tariku alihatina, shin yanzu mu masu barin ababen bautan mu ne li sha'irin majnun, saboda wani mawaki mahaukaci. Sun san idan an ce la ilaha illallah an ba kowa an kama Allah. Wa qala Allah ta'ala anhu, Allah dai ya faɗi game da su, aj'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Kaji ko sun san duk ma'anan la ilaha illallah da manzon Allah ya ce su ce la ilaha illallah, sai suka ce aj'al al-alihata, shin yanzu a sanya ababen bauta ilahan wahidan, su zamanto abin bauta guda ɗaya kawai, duk a sake su a kama ɗaya. Aj'al al-alihata ilahan wahida, shin yanzu a sanya ababen bauta su zamanto guda ɗaya, duk a sake su a kama Allah kaɗai. Sun san ma'anar la ilaha illallah. Suka ce inna haza, lalle wannan a ce ɗaya aka kama kawai a bas sauran, la shay'un ujab, wallahi lalle abun mamaki ne. Inna haza, lalle wannan la shay'un ujab, lalle abun mamaki ne a ce an saki kowa an kama ɗaya. Sun san ma'anar la ilaha illallah, mushrikai kenan. Aj'al al-alihata ilahan wahida inna haza la shay'un ujab. Malam ya ce wa inna ma qarrara Allah ta'ala hadha at-tauhida, ya ce kadai Allah ya tabbatar da wannan tauhidin ne li isbatihi wa ta'kidihi, li isbatihi saboda tabbatar da shi, wa ta'kidihi da kuma ƙarfafa shi. Daman akwai shi, ai duk kowa ya san Allah ne ke komai, shi yake halitta, shi yake ba da lafiya, shi yake azurtawa, shi yake saukar da ruwan sama. Shi yasa malam ya ce wa inna ma qarrara Allah ta'ala hadha tauhida, kadai Allah ya tabbatar da wannan tauhidin ne li isbati, saboda tabbatuwarsa, wa ta'kidihi da kuma ƙarfafa shi, walil istidlali, saboda kuma kafa hujja bihi da shi wannan tauhidin. Allah ne kadai ya halitta, shi ke azurtawa, shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke saukar da ruwan sama, shi ke azurta bayi. Saboda Allah ya kafa hujja da wannan ala wujubi tauhidi fil uluhiyyati, akan wajabcin kadaita Allah cikin bauta. Wato Allah yana komo da abin ne zuwa ga hankulan bayi cewa fa ku sani fa Allah shi kaɗai fa shi ya halicce ku fa, shi yake azurta ku fa, shi yake ba ku lafiya fa, shi ke saukar da ruwan sama. To tunda shi shi kaɗai yake yi, to shi shi kaɗai ya haɗe Ya cancanta a bautata masa kenan. Kamar yadda can ka yadda shi kaɗai yayi wancan aikin, to dole ashe ka yadda cewa nan gurin bauta nasa ne shi kaɗai, haƙƙinsa ne, wa adahu la sharika lahu. Shi yasa Allah ke ƙara tabbatar da shi. Amma daman akwai shi da musulmi da kafiri ya yadda Allah shi ya halitta, shi ke azurtawa, shi ke saukar da ruwan sama, shi ke ba da lafiya, shi ke duk kowa ya yadda, shi ke jujjuya al'amura, har mushriki ya yadda. To Allah yana maimaita shi ne saboda kafa hujja da shi cewa lallai Allah shi kaɗai ya cancanta a bautata masa, wahdahu la sharika lahu. Shine malam ya ce walil istidlali bihi, saboda Allah ya kafa hujja da shi ala wujubi tauhidi, akan wajabcin kaɗaita shi fil uluhiyyati, cikin bauta. Yace inna tauhidar rububiyyati, ya ce saboda lallai shi tauhidin rububiyya, kaɗaita Allah kaɗai bisa ayyukansa na halitta da azurtawa da kashewa da rayawa da saukar da ruwan sama, yastalzimu, yana lazimta cewa Allah yu'bada illallah, cewa kada a yi bauta sai ga Allah kaɗai, ka abotata kowa sai Allah. Shine iz anna tauhidar rububiyyati, iz anna tauhidar rububiyyati, saboda shi tauhidin rububiyya yastalzimu, yana lazimta Allah yu'bada illa Allah, kada abotata kowa sai Allah. Qala ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, cikin suratul Baqara. Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, i'budu rabbakum, ku bautata wa Ubangijinku, allazi khalaqakum, wannan da ya halicce ku, wallazina min qablikum, ya kuma halicci waɗanda sai kafin ku, la'allakum tattaquna, dan ku samu taqwa. Kaga Allah ya faɗi ya ce shine ya halicce ku, ya halicci waɗanda suke kafin ku, tunda shi ya halicce ku shi kaɗai. To in kuna da tunani ai kamata yayi a bautata masa shi kaɗai ɗin ai, tunda shi kaɗai yayi wancan, inda wani ya taya shi to sai a haɗa shi da wani ɗin a cikin bauta, to ba wanda ya taya shi. Wa qala, hakan nan Allah Maɗaukaki ya ce zalikumullahu rabbukum lawul mulk la ilaha illa hu fa anna tusrafun. Allah ya ce zalikumullahu rabbukum, bayan Allah ya koro ayyuka da yayi shi kaɗai yayi wannan ayyukan, sai Allah ce zalikumullahu rabbukum, wancanan ku fa, wannan da yayi wancan aikin gare ku fa shine Allahu rabbukum, mahaliccinku, mamallakinku, mai jujjuya al'amuranku, shi yayi wancan aikin. Lawul mulk, mulki gare shi yake shi kadai, la ilaha illa huwa, babu abin bauta wanda ya cancanta a bautata masa face shi, tunda shi kadai, zalikum Allahu rabbukum, shi kadai shi yayi wancan aikin, ya halicce ku, ya azurta ku, ya sokar to la ilaha illa huwa, tunda shi yayi gurin bauta ma la ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa cancanta face shi. Fa anna tusrafun, yaya ake karkatar da kwakwalanku, yaya ake karkatar da hankalinku? A ce ka saki Shehu ka gaba Ubangiji Shehu, ake karkatar da hankalinka. Yaya ya kamata ka gane zalikum Allahu rabbukum lawul mulk la ilaha illa hu fa anna tusrafuna. Dan uwa, yaya ake karkatar da kwakwalanku? Wa qala ta'ala, haka Allah ya faɗi, falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Haka Allah ce falyabudu rabb hadha albayti, Allah ce su bautata wa ubangijin wannan ɗaki, mahaliccin wannan ɗaki, mamallakin wannan ɗaki, su bautata masa. Sai Allah ya faɗa aikinsa, allazi at'amahum, wannan da ya ciyar da su, min ju'in, daga yunwa, wa amanahum, ya kuma amintar da su, min khawfin, daga tsoro. To tunda ba wani ne ya amintar da su ba, Allah ne, to Allah ne za su bautata wa kenan. In suka bautata wancan ba shi ya amintar da su ba, ai sun yi zalunci. Ta yaya za ka bautata wanda ba shi ya ma abu ba? Da Allah, kai yanzu adalci ne dan Allah ka je ka siyo bawa a kasuwa a misali, ka fitar da kuɗin ka fa, ka siye shi da kuɗi da tsada, Ka tura shi ya aiki, amma in ya je ya yi aikin ya dawo, sai ya je ya ringa kaiwa wancan wanda shi bai sa komai nasa ba fa a ciki, ba abin da ya sa fa, amma ka je kana kai masa. Da Allah ka yi adalci a nan? To kaga haka shirka take. Kai ba za ka yadda da wannan ba, ka sai bawa da kuɗinka ka tura shi aiki, in ya je ya samo kuɗi ya ringa kai wani, ai ba ka so ba ko? To dan me za ka so ka ringa haɗa Allah da wani a cikin bauta bayan Allah kai ma shi yayi ka, bawansa ne kai, shi yake ma aiki, sannan kuma ka bautata wani. Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in, wannan da ya ciyar da su min ju'in daga yunwa, wa amanahum, ya kuma amintar da su min khawfin daga tsoro. Malam ya ce fa zakara ta'ala, sai Allah ya ambata annahu wahdahu khaliquhum, cewa shi kadai fa shine mahaliccin su fa, wa raziquhum, shine mai azurta su shi kadai. Sai malam ya ce wa haza, wannan mimma la yashkuna fihi, ya ce wannan yana daga cikin abin da ba su da shakka, ba sa shakka cikin sa, cewa Allah shi kadai shi ya halicce su, shi kadai ke azurta su, ba sa shakka cikin wannan. Waja'ala zalika hujjatan alaihim, Allah kuma ya sanya hakan hujja a kansu, tunda shi kadai yayi wannan ya halitta yake azurta su shi kadai, sai ya sanya wannan ya zamanto hujja a kansu fi wujubi ikhlasil ibadati lahu wa'adahu, cikin wajabcin tsarkake bauta gare shi shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, tunda can ma ba shi da abokin tarayya. Wanda kake haɗawa da Allah, da shi da Allah aka halicce ka, Allah ne kadai ya halicce ka, Allah ne kadai ya baka lafiya, baka san zaka kai yanzu ba, tun kana cikin mahaifiyarka shi ke azurta ka. Wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, Allah kenan. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, har izuwa ƙarshe. Allah kenan shi wannan. Fayursalu ilayhi malakun wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katibi rizqihi wa amalihi wa ajlihi wa shaqiyyun aw sa'id. Duk Allah ne yayi wannan. Har ka fito aka haife ka, duk lamarin Allah ne. Wani ma bai ganka ba, ballantana ma a ce ya sa hannu, sai da ka girma kawai ya ganka a titi. Amma kake haɗa shi da Allah, kake ɗaukan haƙƙin Allah kake bashi, sanda kuma Allah ya ma wa'ancan abubuwan na baya baya nan, bai ma san ka ba ma, bai san inda ma kake ba. Allah kuma ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, ya san duk abin da ya halitta shi. Shi wancan bai ma san ka ba sai da ka girma, shi kuma kake ɗauka kake bawa haƙƙin Allah. Ya kamata ka zama mai hankali, mai tunani, mai sanin ya kamata. Shi yasa Allah ya halicce su ne, ya azurta su, wannan ba shakka. Sai Allah ya sanya akan hujja gare su cikin wajabcin tsarkake bauta gare shi kadai, wa'adahu la sharika lahu. Wa qala ta'ala, Allah ya ce walil hamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, Allahu khairun amma yushrikun, amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an فأنبتنا به حدائق ذات بعجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. مكوما الله يتي قل كتي الحمد لله، Dukkanin yabo ya tabbata ga Allah shi kadai. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, aminci ya tabbata kuma ga bayinsa wa'annan da ya zaba. Sai Allah ya ce Allahu khairun Amma yushrikun. Shin Allah ne mafi alkhairi amma yushrikun, ko kuma abin da suke hada shi da Allah suke masa shirka? Wane ne yafi wannan ya halicce ka, ya azurta ka, ya baka lafiya, ya saukan ma da ruwan sama, kake shaƙa masa iska, yake jujjuya ma al'amuranka, kaga dare kaga yini, duk Allah ya ma wannan. Allahu khairun amma yushrikun. Shin Allah ne yafi ko kuma wanda suke hada shi da shi? Allah ya ce amman khalaqa samawati wal arda. Allah ya ce wane ne wannan da ya halicci sammai da kasai? Waye? Wa anzala lakum minas sama'i ma'an, ya saukan muku da ruwa kuma daga sama, waye wannan? Allah ya ce fa ambatna bihi hada'iqa, sai muka tsirar da shukoki, lambuna da shi wannan ruwa, gonaki da shi wannan ruwan, bishiyoyi, za ta bahajatin, ma'abociya kyau. In ka gani ka yaba sai ka ga kai wannan, kaga shuka ta yi kyau kore shar. Shine fa ambatna bi hada'ika zata ba'jatin. Sai Allah ya ce ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ba zai yi gare ku ba ku tsirar da bishiyar nan tata, kai kawai shuka kake yi. Idan da kai kake tsirarwa ai ba ka so kai asara ba, amma wani ya shuka yayi asara, wani kuma ya shuka ya ci riba. Iri ɗaya kuka shuka, 100 ya sa kai ma 100 kasa. Ruwan da ya sauka a gonarka shine ya sauka a gonarsa, amma wannan ya samu buhu 50, wannan buhu 10 ma ya tsira da shi. Saboda ba ku ne kuke tsirarwa ba. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ba zai yi gare ku ba ku tsirar da bishiyar nan na wannan gonar, na wannan shukar, yabanyan nan, ba ku kuke tsirar da shi ba, Allah ne. Shi yasa malam ya ce, shi yasa Allah ya ce afwan, a ilahun ma'allah. To wannan wanda yayi wannan, yanzu kuma a ce akwai wani abin bauta tare da shi, shi kadai yayi wannan. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, shi kadai yayi wannan, ku ba ku iya ba. A ilahun ma'allah, shin yanzu a ce akwai wani Allah abin bauta tare da Allah kuma? Allah ya ce balhum, bari dai su qaumun, wa'insu mutane ne, ya'dilun, da suke karkacewa gaskiya. Sun san a can Allah shi kadai yayi, sai su karkace a wajen bauta, sai su karkata su je su ba wancan. Allah ya ce amman ja'ala al-ardha qararan, shin wane ne wannan da ya sanya ƙasa ta zamanto tabbatacciya? Waja'ala khilalaha anhara, ya kuma sanya idan dinar ruwa, ƙoramai ta ƙarƙashin wannan ƙasar. In aka haƙa sai ka ga rijiya, can a haƙa, can a haƙa a garuwa, can a haƙa a ga rijiya, can a rijiya. Waja'ala khilalaha anhara, ya sanya ƙoramai ta ƙarƙashin wannan ƙasar. Waja'ala laha rawasiya, ya kuma sanya mata manya-manyan duwar watsu. Waja'ala bainal baharaini hajiza, ya sanya tsari tsakanin tekuna guda biyu. Kaga wannan tekun kaza ne, wannan tekun kaza ne, amma ɗaya baya shiga cikin ɗaya. Waja'ala bainal baharaini hajiza, wane ne wanda ya wannan aikin, ya sanya tsari tsakanin tekuna guda biyu? Sai Allah ya ce a ilahun ma'allah, shin yanzu a ce akwai wani abun bauta tare da Allah wanda ya cancanta bayan Allah shi kadai shi wannan? A ilahun ma'allah, shi kadai Allah shi wannan, a ce akwai wani abun bauta tare da Allah kuma? Sai Allah ya ce bal aktsaruhum la ya'lamun, bari dai mafi yawan su ba su sani ba. Allah ya ce amman yujibul mutarra, shin wane ne wannan wanda ke amsa wa mai matsananciyar buƙata idza da'ahu, idan ya kiraye shi, in ya roƙe shi? Wa yakshifu su'a, kuma yake yaye cuta, wane ne wannan? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, kuma yake sanya ku mamaya na ƙasa, wa'annan su tafi, wa'annan su zo, wa'annan su tafi, wa'annan su zo. Waye wanda yake yin wannan? Allah ne ke yi. To tunda shi kadai yake yi, a ilahun ma'allah, shin yanzu a ce akwai wani abin bauta tare da Allah kuma wanda ya cancanta a bautata masa bayan Allah shi kadai yayi wancan bai taya shi ba? A ilahun ma'allah. Allah ya ce kalilan ma tadhakkarun, Kaɗan ne ƙwarai kuke tintintini kuke wa'azantuwa. Kaɗan ne kaɗai kuke wa'azantuwa da abin da ake gaya muku. Sai Allah ya ce an mai yahdikum fi zulumatil barri wal bahri, shin wane ne wannan wanda ke shiryar da ku a cikin dufai na dandagaryar ƙasa da na teku, cikin duhu na teku da wajen teku, waye ke shiryar da ku? Wa mai yursilu riyaha, wane ne wannan wanda ke aiko iska? Bushran baina yadai rahmati, saboda bushara gabanin zuwan rahamarsa. Wane ne wanda ke aiko wannan iskar? Kaga hadari ya haɗu kafin ruwa ya sauka, kaga ana ta iska. Waye wanda yake yin wannan? Allah shi yake yi shi kadai. A ilahun ma Allah, shin yanzu a ce akwai wani abun bauta da ya cancanta tare da Allah bayan Allah shi kadai yayi wancan? Allah ya ce ta'ala Allahu, Allah ya ɗaukaka amma yushrikun, gabarin abin da suke haɗa shi da shi. Ina so ne na ƙarasa wannan tauhidin sai mu je tauhidi na gaba. Malam ya ce fa fi hadhihi al-ayat kulliha, malam ya ce cikin wayannan ayoyin nan gaba ɗayan su, yunkiru ta'ala alal mushrikina, Allah na yi wa mushrikai inkari ne, yana musu inkari. Allazina, waɗanda yuqirruna bi annahu ta'ala wahdahu, waɗanda suke tabbatarwa da cewa Allah Maɗaukaki shi kaɗai ne, huwa khaliqus samawati, shi kaɗai ne shine ya halicci sammai, wal ardi, shi kaɗai ne shine ya halicci ƙasai, wa annahu wahdahu, kuma lalle shi kaɗai ne, annafi'u, mai amfanarwa, ad-darru, shi kaɗai ke cutarwa. Duk sun san da wannan. To Allah ya musu inkari ne, ya musu musu ne, ya musu inkari ne, yana musanta musu, tunda su ne suka faɗi eh Allah shi ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasai, shi ne mai amfanarwa, shi ne mai cutarwa. Bi anna hazal iqrara, da cewa wannan tabbatarwar da suka yi, lam yanfa'ahum, bai amfane su ba. Duk da sun yarda Allah shi ya halitta, amma bai amfane su ba. Duk da sun yarda Allah shi ke cutarwa, Allah shi ne ke amfanarwa, bai amfane su ba. Yace ijja'alu ma'allahi ilahan, saboda sun sanya abin bauta tare da Allah, ilahan akhar, wani abin bauta daban tare da Allah, bai musu amfani ba. Inda ya musu amfani kamar yadda suka san shi kadai ya halitta, to su bautata masa shi kadai din. Yace yad'unahu, suna roƙon wannan, suna bautata wannan abin bautar da suka sanya tare da Allah, kama yad'una Allah, kamar yadda suke ambatan Allah, kamar yadda suke roƙon Allah. Yace wa haza ainu tanaqudi, wannan shine tsantsar tufka da warwara ma. Wannan shine tsantsar tufka da warwara. Ga wanda ya halicce ka, ya azurta ka, ya baka lafiya, ya saukan ma da ruwan sama, ka tabbatar da shi yayi wannan. Sai kuma wannan da ya ma wannan sai kake roƙonsa, ko sai kake roƙon wani kamar yadda kake roƙonsa. Ai wannan shine ainu tanaqud, wannan shine tsantsar tufka da warwara. Ai kamata in kana da hankali, kamar yadda shi kadai ya halicce ka, wancan bai taya shi ba, to gurin bauta ma kakkasa wancan, ba shi da haƙƙi. Yace fa haza ainu tanaqudi al mukhalif lishari'i, wanda ya saba wa shari'a. Wannan shine tsantsar tufka da warwara, wanda ya saba wa shari'a, wal aqli, kuma ya saba wa hankali. Wancan bai yi aikin komai ba amma an bashi aiki, ba shi yayi halitta ba amma an bashi haƙƙi na bauta, ba shi yayi aiki ba amma shi ne da cin riba. Ai ba ya adalci ba, wannan ya saba wa shari'a da hankali. Yace idh man tafarrada bi jami'i hadhihi tasarrufati, ya ce idh man tafarrada, saboda duk wanda ya kadaitu, ya kadaita shi kadai, bi jami'i hadhihi tasarrufat, da dukkanin wa'annan tasarrufat ɗin ayyukan nan, min al-khalqi, tun daga halitta, wal rizqi, da azurtawa, wal ihya'i, da rayawa, wal imatati, da kashewa, wanda ya kadaita da wa'annan tasarrufat ɗin nan, fa haqqun an yufrada, to dole ne a kadaita shi bi jami'i anwa'i ta'at, da dukkanin wani nau'i na da'a. Ai dukkanin wanda ya kadaita da wa'annan ayyukan, to dole ne, tilas ne a kaɗaita shi da dukkanin ɗa'a.
Saboda shi ya cancanta, ba wancan ba. Shi wancan me yayi wanda ka hada da Allah, ka ɗau haƙƙin Allah ka bashi, ko siffar Allah ka bashi, ko aikin Allah ka bashi, ko har kake ganin shine Allah din ma, me yayi? Sai malam ya ce wali haza, saboda wannan ne ankara ta'ala alaihim, Allah ya musu inkari, Allah ya inkari gare su bi qaulihi, da faɗin sa. Sai ka ji Allah yana a ilahu ma Allah, shin akwai wanda ya cancanta ya zamanto abin bauta tare da Allah bayan Allah shi ya wannan aikin? In Allah ya faɗi aikin nasa sai ya ce a ilahu ma Allah. Walam yaqul, malam ya ce Allah bai ce ba, ya ce walam yaqul ta'ala, Allah maɗaukaki bai ce ba a khaliqun ma Allah ba, haka Allah ya ce ba. Allah bai ce a khaliqun ma Allah ba. Sai Allah yake cewa a ilahun ma Allah. Ka duba da kyau, bai ce a khaliqun ma Allah ba, sai ce a ilahun ma Allah, shin yanzu akwai wani abun bauta da ya cancanta tare da Allah? Bai ce a khaliqun ma Allah ba, sai ce li annahum, saboda su din la yunazi'una fi haza, ba sa jayayya cikin wannan cewa akwai wani mahalicci tare da Allah, ba sa jayayya, sun shan Allah shi kadai shine mahalicci. Shi yasa Allah in ya koro aikinsa sai ce a ilahun ma Allah, saboda sun san ai la khaliqa ma Allah, ba wani mahalicci tare da Allah, sun sani su mushrikan. Shi yasa Allah yake ga musu to tunda sun san wannan, to dole ne ai su san ba wanda ya cancanta abota ta masa sai shi din. Shi din da ya kadaita da halittar kadai, da azurtawa kadai, da kashewa kadai, da rayawa kadai. Shi yasa Allah yake cewa a ilahun ma Allah, ba cewa yake a khaliqun ma Allah ba, saboda ba sa jayayya cikin cewa wai a khaliqun ma Allah, sun san la khaliqa ma Allah. Sai malam ya ce wa bayyana Allah ta'ala butulana shirki fi rububiyyati, Allah ya bayyana batin shirka cikin rububiyya, cikin ayyukan Allah. Allah ya bayyana bacin haka bu zai yiwu ba. Shine wa bayyana Allah ta'ala butulana shirki, Allah Maɗaukaki ya bayyana ɓacin shirka fin rububiyyati, cikin rububiyya. Wa annahu law kana zalika, wa annahu law kana zalika, lallai lamarin da zai yiwu hakan ya kasance. Law kana zalika, lallai da hakan zai kasance, la fasadati samawati wal ardu, a ce akwai wani abin bauta da ya cancanta tare da Allah, da hakan zai kasance, la fasadati samawati wal ardu, da sammai da ƙasai duk sun ɓaci. Malam ya ce wa haza mudrakun aidan, malam ya ce wa haza mudrakun aidan, ya ce wannan ma abin riska ne, abin ganewa ne, bi badahatil uqul, da hankula wannan ma akan gane, abin ganewa ne. Wa hadha mudrakun aidan bi badahatil uqul, wannan abin ganewa ne cewa da a ce wani din zai cancanta shi ma abotata masa kuma tare da Allah duk a duniyan nan ne, to da ai sammai da kasai duk sun ɓaci, kai ka cancanta abotata maka, kai ma ka cancanta. To amma lokacin da aka yi halitta kuma ai Allah ne shi kaɗai, inda ka cancanta da sai ku yi, to kai ba kai ba, kaga akwai zalunci ai. Malam ya ce qala ta'ala, Allah ya ce mattakhadha Allahu min waladi wa ma kana ma'ahu min ila idhan ladhaba kullu ilahin bima khalaqa wala ala ba'dihim ala ba'd subhanallahi amma yasifun. Allah ya ce mattakhadha Allahu min waladin, Allah bai riƙi ɗa ba, wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma wani abun bauta da ya cancanta bai kasance ba tare da Allah, bai zamo ba, babu shi wani abun bauta da ya cancanta tare da Allah babu. Izan da a ce akwai wani abun bauta da ya cancanta a bautata masa tare da Allah, izan to da a ce hakan ne, la za'aba kullu ilahin bima khalaqa, da kowane abun bauta din sai ya ja nasa abin da ya halatta, sai ya ja nasa ya ce wayannan ai bayina ne. Idan la za'aba kullu ilahin bima khalaqa, sai kowa ya ja nasa.
Wala ala ba'dhum ala ba'din, kuma aida shashin su yayi dagawa wa shashi, da an nuna izza, da an nuna izza, da a ce akwai wani abun bauta tare da Allah din wanda ya cancanta shi ma. Yanzu ka duba ka gani, wallahi ko a masallaci ne aka ce wannan limami ne, wannan limami, ka wani yana wannan, zaka ji wannan yana nuna a wannan karewa kenan. Ballantana halittar duniya, ballantana mallakar duniya. Wala ala ba'dhum ala ba'd, sai Allah ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Amma yasifun, gabarin abin da suke siffanta shi da shi. Wa qala, haka Allah ya ce, law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Law kana fihi ma alihatun, da a ce ya kasance akwai ababen bauta da suka cancanta a bautata musu tare da Allah a nan a duniya cikin sammai da ƙasai, la fasadata, da sammai da ƙasan sun ɓaci, da tsarin halittar da tsarin gudanar da su zai gudana ba. A ce ga wani yana da iko, wani yana da iko, wani ya cancanta, wani ya cancanta, mallakin wane ne, mallakin wane ne. Shi yasa mallakin Allah ne, lillahi mulku samawati wal ard ya khluqu ma yasha. Mulkin sammai da ƙasai na Allah ne kadai, shi ke halittar abin da ya so. To wannan karatun yau kenan, mun yi bayani akan tauhidin rububiyya, sai Allah ya kai mu gobe kuma. Shi yasa mun dan tsawaita saboda mu ƙarasa har ya kai ƙarshe, saboda idan muka zo gobe sai mu shiga wani, saboda muna so ne mu sauke littafin a wannan watan insha Allah. Abin nan kawai da muka karanta shine tauhidin rububiyya, shine kaɗai ta Allah bisa ayyukansa. Allah shi kaɗai ya halitta, shi kaɗai ke azurtawa, shi kaɗai ke ba da lafiya, shi kaɗai ke rayawa, shi kaɗai ke kashewa, shi kaɗai ke duk wani tadbir. Allah shi kaɗai yake, wahda wala sharika lahu. To ta nan ne in kace shehu yana da kun fa yakunu, kayi shirka. Ko mushrikai ba su ce wani yana da kun fa yakunu ba ta wannan fannin. Sun yadda Allah shi kaɗai shi ke jujjuya al'amura, shi kaɗai wahdahu la sharika lahu. Inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Ko mushrikai sun yadda wahdahu la sharika lahu ne ana. Sun kaɗai ta Allah bisa ayyukansa. To wani ya ce kuma qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi saqani al latif na hawa kankan wa rabba a'tani maqama kun kun. Cewa a cikin rububiyya aiki na Allah shi ma yana yi, shi ma yana da kun fa yakunu, shine halifan Allah. Haka aka ce a cikin Jawahirul Ma'ani, Allah ya miƙa masa. Na wani da ya ce ya ri huskuni alaihim bi izini. Wannan fa duk a cikin rububiyya ne, ko kafirai ba su da matsala a cikin nan, ko kafirai sun yadda Allah shi kadai ke yin tadbir, ke yin tasarrufi, shi kadai cikin halitta. Mushrikai ma sun yadda. A wasu gashi da da'awan musulunci cewa saƙaniyar latifu na hawa kankan wa rabba atani maqama kun kun. Allah ya bashi matsayin kun fa yakunu. Rububiyya ne, ya aikata duk abin kai a cikin Jawahirul Ma'ani cewa akai an ya amala fil mamlakati kullama yuridu. Shi halifa Allah ya miƙa masa ya aikata duk abin da ya ga dama cikin mulkin Allah. Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, duk abin da ya ga dama ya aikata Allah ya saka masa. To mushrikai ma ba su yadda Allah ya saka wa wani ba, Allah kaɗai shi ke. To wannan dole ka kaɗai ta Allah a bisa ayyukansa, shi kaɗai yake, shi ke azurtawa, shi ke saukar da ruwan sama, shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi kaɗai. Ko mushrikai sun yadda da wannan, ba su da matsala ga su, kawai a bautata wa Allah shi kaɗai ne, nan ne matsalar su take. Dan me za a bautata wa Allah shi kaɗai, ba a sa masa wa'insu ababen tarayyar ba? Wai aikin sai ya yi masa yawa, kai kana da buƙata ne, ina da buƙata, to kowa yana gaya masa. To amma sanda ya halicce ku kun manta, ba ku san shi kadai ya halicce ku ba. Allah ya shirye ku. Yasa wannan shine Karatun yau sai Allah ya kai mu gobe insha Allah za mu dora. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wannan halka da biyu kenan ko? Sai halka na uku insha Allah gobe. Na'am.